Shi yasa a daidai nan gurin na yi takaici, na ji zafi da na ga wani clip na bidiyo ɗazu na shugaban ƙasar Nijar Tchiani, shugaban ƙasar da yake tutiya shugaban ƙasa ne na soja na mulki wanda ke da wuta da power ta wuta, don shugaban ƙasa mai mulki na soja power shi ba daidai take da na farar hula ba. Wai sai gashi ɗazu a DLC Hausa, wai shugaban ƙasar Nijar Tchiani wai ya tara bokaye lungu da sako na ƙasar Nijar, wai bokaye, wai an yi taro da bokaye, wai har ma bayanan rahoton da bokaye suke bayarwa, wai sun mai alkawari yana neman gudunmawarsu, kuma sun mai alkawari za su fito da aljanu, za su shiga lungu da sako su yaƙi duk ƙasar da ke ƙoƙarin kawo mai sharri, wai za su kare shi daga dukkan wata ƙasa da take ƙoƙarin ƙulla mai makirci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abun kunya ne wallahi, ko shugaban farar hula yayi, billahi allazi la ilaha illa huwa, yayi abun kunya. Amma a ce soja ya koma laɓewa bayan boka. Yanzu waɗannan bokayen na Nijar da suka taru suke cewa za su ba shi kariya, dama suna da aljanun da za su iya ba da kariya, suka bari ana ta kashe mutane. Soja nawa aka kashe ɗan Nijar? Iyakar Burkina Faso da iyakar Mali da iyakar wato ainihin Cote d'Ivoire, soja nawa ya rasa rayuwarsa? Dama kuna iya taimakawa, kuka bari ƙasar take cikin wani hali. Kuna da waɗannan aljanun, kuka bari al'umma take shan wahala. Kuma a ce wai shugaba ne zai yadda wai boka na iya yin wani abu da shi ya kasa yi da ƙarfin wuta? Shugaba, boka ya ce maka zai maka wani abu, wai zai amintar da kai? Wallahi ba dan ba sai ce to a gaya musu bokayen kaf ɗinsu, don girman Allah yau su turo aljanun kaina kan na kwana. Wallahi ƙarya ce kawai, sun zo sun karɓi kuɗinka sun tafi, kuma mutane sun ja baki sun shiru. Shi yasa haƙƙi ne akan malaman Nijar. Duk yadda ba kwa magana akan shugabannin ku, wajibi ne wallahi akan wannan kadiyar shugaba ne ya tara bokaye har ya nemi gudunmawarsu za su taimaka mai da aljanu. Kun san wannan shirka ne wallahi, kun san kafirci ne. Kuma duk yadda kake mai kara a matsayin shi na shugaba, ka san bai kai Annabi Muhammad ba. Annabi Muhammad Allah ya ce la in ashrakata, inda za ka yi shirka, la yahbatanna amaluka, Allah ya ce sai na bata aikinka, wala takunanna minal khasirin, kuma sai ka zama daga cikin asararru. In har annabi za a ce in ya shirka Allah zai bata aikin shi, ina ga wani shugaba? In za a wa manzon Allah wa'azi akan shirka da Allah, ina ga wani shugaba? Wallahi wajibi ne ku fito ku nuna ba ku yarda ba. Kuma wannan abun kunya ne. Ina malaman da suke tada jijiyar wuyansu akan abin da ya faɗa da kaza? Ya aka yi bai nemo malaman Ahlus sunna ba su karantar da shi aqida, su gaya mai me ya kamata ya yi, sai a je a nemo bokaye? Shi sa da ba Allah ya gaya mana wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Allah ya ce da yawa waɗannan mutanen da kake gani, da yawa shugabanninmu, da yawa al'ummominmu, Allah ya ce da yawa yawan mutane ba su yi imani da Allah ba, ba su yadda da Allah ba, ba imaninsu ba sa yadda da Allah shi kadai, illa wa hum mushrikuna, face sai sun hada Allah da wani. Da yawan mutane ba su yarda da Allah ba. Yanzu bala'i na mutum ɗaya ma wani bai iya, boka bai iya cire maka shi, ballantane bala'in da ya shafi ƙasa wani ya ce zai iya maka. Wani tsoho a nan ƙasar, kun san shi, wani tsoho mai karama alkeba ba guga, shekarun baya shi ma ya taɓa wannan barazanar, ya ce wai aljanu dubu nawa wai sun musulunta, kuma bayan sun musulunta sun mai alkawari wai za su kawo ƙarshen bandit da Boko Haram da wane ne, wai sun mai alkawari. Ɗan maƙaryaciya. Har yau, har yau, har yau gashi nan. Bandit na nan ko ba sa nan? Boko Haram na nan ko ba ta nan? To ina aljanun da suka musulunta? Wai ya tattauna da su, wai ba aljanun ma za su yi maganin kidnapping. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ka je ka karanta tafsirin malamai ƙarƙashin wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, kaga me malamai suka faɗa tsakanin aljani da mutum, wai waye gaba da wani. Na rantse ma da girman Allah, dan adam ya fi aljani daraja, dan adam ya fi aljani matsayi, dan adam ya fi aljani samun duk wata dama da fawa.
Na rantse muku da Allah, aljanu tsoron mutane suke ji. Idan kaga mutum na tsoron aljani, mutum ɗin ne ya lalace. Ku je ku tambaya irin su Imam Malik, in an ce ga aljani a jikin wani, takalmin sa yake bayarwa mai ɗauke da datti da ya taka fitsari da kashi, ya ce a je a nuna mai takalmi na ne ya fita. Aljani, waye aljani? Allah bai taɓa turo annabi cikin aljanu ba. Allah bai taɓa turo wani manzo cikin aljanu ba, saboda darajar su bata kai ba. Duk manzon da kaga Allah ya turo cikin mutane, yana wakiltar jinsin aljanu da jinsin mutane ne. Allah ya yi takadimin mutane ne don saboda kaskan takadimin aljanu ne, don a gaya maka cewa ba su da wata daraja da kake gani kake jin tsoron su, face su ma bayi ne na Allah kamar yadda muke bayin Allah. Yadda kake bawan Allah, duk wani aljani da ka sani bawan Allah ne. Kuma wannan ganin su da kaga ba a yi ba wani dalili ba da su cutar da kai, sai dai in kai ka lalace, baka bin karantarwar musulunci. Shi sa ni nan har kashe aljani ina yi, in kashe shi har lahira, in riƙe shi, in makare shi, in kashe shi. Wata ran Annabi sallallahu alaihi a garin Madina ya shaƙe wani aljani, ana sallah zai gifta wa Annabi ta gaban sallah. Annabi ya shaƙe shi har a gama sallah. Annabi ya ce, ba don addu'ar ɗan uwana Suleimanu ba, wallahi da na ɗaure shi a fila daga cikin filar masallaci, yaran Madina su riƙa wasa da shi, suna ja mai gemu, suna wasa da shi, suna ɗan ja mai kafa, saboda ba ko yara za a ba su yi wasa da shi, yara. Amma wai boka ya sun taru, wai aljanu za su turo mana, za su turo wa ƙasashe. To ni na yafe ma kowa, a turo min ni kadai, ni kadai a turo min. Allah ya ji kan Malam Jafar da ba ku ce amin. Malam Jafar ya ce duk waɗannan mushrikan da kuke gani da bokayen nan, ya ce wallahi ya fi jin tsoron tsumma da ke juji da ke kan bola sama da su baki ɗayansu. Ice domin tsumman da ke juji ta iya ka je ɗauko shi akwai kunama a jiki, amma waɗannan ba su da abin da za su iya yi maka. Wallahi ba su da amfanin komai, wallahi babu, sai ƙarya, sai yaudara. Duk inda ya ga boka, ɗan damfara ne, ɗan cin amana ne. Da haka mutane, ku fito ku gaya wa shugaban ƙasar Nijar gaskiya. Malam yana nuna min lokaci yayi, kuma abu nawa na faɗa ne?